Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta Masu Fikira TV, wanda muke karanto muku wannan ƙasaitaccen littafin mai suna Haramtacciyar Fada, wanda Abubakar T. Ilyas ya rubuta wato Aji, yayin da ni Muhammad Ashiru Sani Gyaɗi-Gyaɗi nake karanto muku. Idan masu karatu ba su manta ba, a kashi na 5 mun tsaya inda Sarki Jasbana ya farfaɗo ya ga irin munanan ciwukan da ya samu sakamakon artabun da suka yi da Dodo Makawuni. Har ransa ya ɓaci, domin ya san wannan raunukan za su kama tangarɗa ko cikas a kan tafiyar da zai yi zuwa samun waɗannan abubuwan da yake shirin samowa. Ganin haka, nan take ɗora hannunsa akan kambunsa ya murza a lokacin da yake faɗin wasu maganganu kamar wasa. Aljani Gulmahak da Sunoni suka ga ciwukan sarki na haɗewa da bushewa a lokaci guda tamkar almara. Ko da ciwukan suka gama haɗewa, sai kawai sarki ya sauko daga kan gadon ya tsaya bisa kafafuwansa tamkar ba wani abu ne ya same shi ba. Ko da ganin haka sai Sunoni ya faɗi ƙasa yana birgima, sannan ya yi rarrafe ya je gaban sarki ya riƙe kafafuwansa yana mai cewa, aha, daman na faɗa ba mutum ba ne kai, aljani sadauki ne. Na sallama maka, na jinjina komai na jinjina zuwa gare ka wannan sarki. Sarki Jazbana ya murmushi sannan ya ɗago Sinonu suka fuskanci juna ya ce, ya kai Sinonu, hakika na so ne wannan tafiya har zuwa dawowa ba tare da na gwada tsafi na ba, sai dai na ga wankin hula zai nemi ya kai ni dare, domin ba na buƙatar ɗaukar dogon lokaci a cikin wannan tafiya saboda na bar masarauta ta babu shiri, ina mai son na koma da wuri don ci gaba da gudanar da mulki na. Ya kai Gulmahak, maza ɗauke mu zuwa Bahar Maliya domin samun kitson babban kifi shak. Ko da gama faɗin haka sai aljanin Gulmahak ya kwashe su suka luluka cikin gajimare, sai da suka shafe kimanin rabin sa'a suna keta sararin samaniya a yayin da kowa ya shiru. Daga can sai Sinoni ya dubi Sarki Jazbana ya ce, ya kai sadaukin sarki mai sa'a, ka sani ina matuƙar mamakin wannan tsafin da kai a ɗan ƙanƙanin lokaci manyan ciwuka wanda aƙalla za su ɗau watanni ba su warke ba, sai ga ya sun warke cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sakamakon tsafin da kai. Shin wannan wani irin salon tsafi ne? Sarki ya dubi Sinoni ya ce, a jikin mutum akwai jan jini akwai farin jini. Farin jini ne yake da alhakin busar da ciwo har ya warke sarai. Don haka wannan tsafin da ka gana ya to farin jinin aka ƙara wa ƙarfi sosai ya yi aikinsa cikin gaggawa. Wannan shine abin da ya faru. Sinoni ya gyaɗa kai kamar kaɗangare sannan ya ce, ayya, ko da na ji. Lallai duniya akwai cakwakiya kala-kala ake sambaɗawa. To amma yanzu ta ya za ka dirfafi kifi shak a tsakiyar ruwan Maliya? Ya kamata mu tsaya a bakin teku ka fara motsin atisaye na sabon nutso cikin ruwa kafin ka da kifi shak, domin shi na ruwa ne ba zai saurara maka ba. Sarki Jazbana ya dubi Sinoni ya ce, atisaye da shiga cikin ruwa a yi nutso ba baƙona ba ne. Nakan yi nutso cikin ruwa na dogon lokaci ina tafiya a ruwa. Sinoni ya tare numfashin sarki da cewa, duk sarkin baya zamtowa rago, ballantana kai da ka tabbata jarumi mai ban al'ajabi. Amma duk da haka ina mai tunanin da cewa babban kifi shaffa a tsakiyar ruwa Maliya yake ba ƙananan teku ba, kuma gashi dole sai ka yi nutso ciki. Don haka nake ƙara baka shawara da lalle ka ƙara wa kanka horon nutso cikin ruwa, domin an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Sarki ya ɗan yi shiru zuwa wani lokaci ce, ya kai su nuna, hakika wannan shawarar da ka faɗa zan yi amfani da ita, saboda ban taɓa shiga cikin ruwa kamar na Maliya ba da nufin gwajin artabu ba wata halitta. Saboda haka yanzu za mu fara sauka a bakin teku na yi atisayen kwana 3 kafin mu isa can ruwan Maliyan. Nan take sarki ya umarci aljani Gulmahak da ya sauka a bakin teku. Ba a samu daƙiƙu 20 da faɗar haka ba, aljani Gulmahak ya saki fuka-fukansa ya yi ƙasa zuwa bakin teku sannan ya sauka. Sarki Jazbana da Sunoni suka sauka da kan aljani Gulmahak babu jimawa kuma suka hau aikin kafa tanti wanda za su riƙa kwana a ciki. Lokaci da suka gama aikin dare ya yi, don haka suka shige cikin tantin suka yi baccinsu. Shi kuma aljani Gulmahak ya koma can gefe yana gadin su. Lokacin da asuba ta yi sai sarki ya tashi cikin azama ya yi shirinsa tsaf, sannan ya nufi ruwan teku ba tare da Sinoni ya farka ba daga bacci ba, ballantana ya san abin da ke faruwa. Sa'ad da sarki ya fita bakin tanti sai ya yi arba da aljani Gulmahak yana mai yin gadi. Saboda haka sai Sarki Jasbana ya umarci shi da ya samu guri shi ma ya huta, kar ya biyo shi bakin tekun. Ko da faɗin haka sai ya fuskanci bakin ruwan tekun ya falfala da gudu ya isa bakin ruwan.
Sai sufa tamkar kifi ya faɗa cikin ruwan tekun, ya nutsu cikin yana linƙaya kamar yadda kifi yake yi a cikin ƙarƙashin ruwa. Sarki Jazbana ya kasance mai sarrafa jikinsa tamkar wanda ke artabu, sai yamma ya kudu ya arewa ya gabas. Aka ya dinga karo da wasu dabbobin ruwa yana mai yaƙar su yana halaka su. Sai ya ɗauki dogon lokaci a ƙarƙashin ruwa, sannan ya ɗago, sannan ruwan ya huta, sannan ya huta, sannan ya ƙara koma, har sai da ya ɗauki wasu sa'o'i yana mai yin wannan atisaye. Shi kuwa Sinoni da ya farka daga bacci bai ga sarki ba, cikin hanzari ya fito waje daga cikin tantin, sai ya arba da aljani Gulmahak. Sinoni ya tambayi aljani cewa ina sarki ya shiga. Aljani Gulmahak ya amsa da cewa ya kai Sinoni daga sani tun asubar fada sarki Jazbana yake cikin ruwan teku yana mai yin atisaye. Ko da Sinoni ya ji haka sai ya nufi bakin ruwan tekun a guje yana mai haki. Haka ya ƙarasa da ƙyar ya tsaya bakin ruwan yana mai jiran ya ga ta ina sarki zai fito ya haɗe da shi. Nan take hankalinsa ya tashi tsammaninsa ko sarki ya halaka. Nan take ya fara ƙwallawa aljani Gulmahak kira ya zo su ceci sarki. Abinka da aljanu kamar ƙifta ido sai gashi ya iso bakin tekun da nufin kaiwa sarki ɗauki. Sai kawai suka ga sarki ya ɗago saman ruwan da wasu manyan kifaye guda biyu a hannayensa na dama da na hagu. Nan take ya linkaya har ya fito bakin ruwan. Sarki ya fito daga cikin ruwan yana mai murmushin, hannayensa riƙe da kifaye guda biyu. Sinoni ya tsaya yana kallon sarki cikin tsananin mamaki. Shi kuwa aljani Gulmahak sai ya yi wa sarki Jazbana magana da cewa bari na ƙarasa zuwa bakin tantinmu ya shugaba. Sarki Jazbana ya bashi amsa da cewa za mu ƙarasa da ƙafafuwanmu ya kai Gulmahak, amma kafin mu ƙarasa ka je ka haɗa mana wutar da za mu gasa wannan kifaye. Aljani ya amsa da cewa an gama ya shugaba. Nan take ya harba fuka-fukansa ya cilla da gudu tamkar tauraruwa mai wutsuwa. Sarki ya yi gaba, Sinoni na biye da shi, a haka suka ƙarasa a yayin da yake jeho masa tambayoyi kala-kala yana ba shi amsa. Kamar yadda sarki ya ce zai yi kwana uku yana mai atisaye a cikin ruwan, haka al'amarin ya kasance. Sai dai a cikin kwanansa na uku ne sarki Jazbana cikin atisayen a yayin da ya yi nutsu can cikin ruwa sai kawai ya ci karo da wani mutum mai fararen kaya a zaune ya tankwashe kafafuwansa yana motsa bakinsa alamar yana mai faɗin maganganu irin na masu addini. Tamkar akan ƙasa yake zaune, idanuwansa a buɗe suke yana mai kallon sarki Jazbana yana murmushi. Sarki ya kasance cikin tsananin mamakin wannan mutum. Yana cikin wannan hali ne ya ji mutumin ya yi masa magana da cewa ya kai sarki Jazbana, kar ka tsaya mamakin al'amarin Ubangijin Musulunci, mahallicin mutum, aljan, mala'iku, dabbobi da tsirrai da ma abin da idanuwa ba sa gani. Bisa mamaki sai sarki Jazbana ya ga mutumin yana magana da cewa shin ya kai wannan mutum, shin aljani ne kai kuwa ko mutum ne? Wane ne kuma Ubangijin Musulunci, kuma me yasa ka bayyana a gare ni a yanzu, kuma wacce manufa kake da ita a kaina? Mutum mai fararen kaya ya ƙara yi wa sarki murmushi sannan ya ba shi amsa da cewa ya kai wannan sarki mai daraja, ka sani ni mutum ne kamar ka, sunana Kamal ibn Jaddaru na birnin Daulatul Adal, wanda ake mulki irin na tsarin musulunci. Malam Hashim ne ya na birnin namu ya umarce da na zo na taimaka maka bisa halin da kake ciki, sannan na bayyana maka addinin musulunci don ka fita daga duhu zuwa haske, saboda rayuwarka tana cikin halin jimurɗa da tsaka mai wuya, domin bisa dogaro da kai da addinin ku na tsafi, bokanka ya yaudare ka, yana mai son ya ƙwace fadarka, masarautarka ta koma ƙarƙashin ikonsa. Ya turo ka ne yanzu ka samu kan dodo makawuni da kitsen kifi shak da kuma likitan sarki Jingin na birnin Sin, dan a yi wa jaririyar ka magani ta warke daga ƙaddarar kashe mahaifiyarta da za ta yi idan ka ta girma. To ka sani duk wannan al'amarin ƙarya ne, so yayi idan ka fito neman waɗannan abubuwa ka halaka, ya ƙwace masarautarka, kai kaɗai yake shayi a cikin birnin. Sarki Jazbana ya dubi Kamal, ya kai wannan mutum mai abin al'ajabi, shin tsafin ka ne ya gaya maka haka kuwa? Saboda mun san cewar lallai Boka Hibbu yana mai yin aiki a masarauta cikin amana. Tun lokacin da mahaifina yake mulkin bai ci amanar ba, to ta ya za a wannan karin ya ci amanar mu? Kamal ya tare numfashinsa da cewa shin ba kai mamakin yadda aka muke magana a ƙarƙashin ruwan teku ba? Cikin kuma ruwa bai shiga cikin bakin ba, to Allah wanda shine ubangijin musulunci na roƙa ya ba mu ikon yin hakan, domin ni ba matsafi ba ne. Sannan da ka ce ba za ka janye daga ƙudurinka ba na neman waɗannan abubuwan, to ba zan yi jayayya da kai ba, domin addini na na musulunci babu kyau, amma zan kasance ina mai tare da kai har zuwa lokacin da za ka gama haɗa waɗannan abubuwa ka komo zuwa birninka, sanda gaskiya za ta bayyana a gare ka lokacin da za ka gaskata ni.
Kamal ya gana gama faɗin haka sai ya yi addu'a, nan take harba cikin ruwan tamkar tauraruwa mai wutsiya. Cikin kifta da bismillah Sarki Jazbana ya neme shi sama ko ƙasa ya rasa. Haka ya fito daga cikin ruwan jikinsa a sanyaye yana mai nazarin da tunani. Washe gari da sassafe aljani Gulma haka ya kwakwashe su zuwa suka nufi Bahar Maliya. Akan wannan babban dutse suka sauka, wanda daga kansa zaka gangara ƙasa ka shiga cikin Bahar Maliya. Wannan dutsen yana da matuƙar girma da faɗi, a kansa akwai manyan bishiyoyi da ciyayi tamkar wani kasurgumin daji. Idan kuma ka gangara ƙasa to taɓo ne sakamakon ruwan da ke ambaliya. Sarki Jazbana ya tsaya yana nazarin dutsen da kuma ƙasansa, abin da ya fahimta dole a samu kwale-kwale idan har za a shiga cikin ruwa na Bahar Maliya. Daga nan kuma yana mai hangen bakin ruwan, babu alamar kwale-kwale, sannan babu alamar wani ɗan adam da ke gifta, ko da kuwa manyan jirage ne ruwa ne masu safara, sai tsabar ruwa da ake hange ta ko'ina. Idan igiyar ruwa ta kaɗa ya yi ambaliya kuwa sai ka ce ya shanye lardin yankin gaba ɗaya. Nan take ya umarci aljani Gulma haka da ya saro ƙatuwar bishiya don ya sana'anta masa kwale-kwalen wanda da shi zai shiga cikin ruwan na Bahar Maliya. Nan take kuwa aljani ya cika aikinsa, ya samar da kwale-kwale madaidaici wanda sarki zai hau. Suka cikin wannan hali, suna cikin wannan hali ne kuma sai wani rikakken zaki ya fito cikin duhuwa ya cafki kafar Sinoni ya nufi ya janye shi zuwa cikin dajin. Sarki Jazbana na ganin haka sai ya falfala da gudu ya bi zakin, kafin ya nisa tuni ya sha gabansa. Zakin ko da zakin ya ga haka sai ya saki kafar Sinoni ya fuskanci sarki a yayin da yake gurnani da yake cika duk ilahirin saman dutsen. Zakin ya tasamma sarki a sama cikin tsananin zafin nama ya goce. Zakin ya dirje a can waje ɗaya. Ko da Sarki Jazbana ya ga cewa lalle wannan zakin ya wuce gona da yaɗi kuma akwai alamun zai iya ɓata musu lokaci wanda ya yi musu ƙaranci, nan take ya fusata da fushi mai tsanani. Kawai sai zakin ya ga sarki ya taho kansa da gudu, ai kuwa shi ma sai yunƙuro kan sarkin. Suna haɗuwa sarki ya sa hannunsa ya doshi ƙirjin zakin. Take aka ji wata irin ƙara ta karyewar ƙasusuwan ƙirjin zakin da kuma gunjin ƙarar mutuwarsa. A yayin da ya zube ƙasa can waje guda, sarki ya tabbatar da zakin ya mutu, sannan ya dubi inda Sinoni ke kwance yana kallon artaban da zakin. Ko da ya ga sarki ya yi nasarar halaka zakin sai ya taso zuwa ga sarki yana mai jinjina. Sarki Jazbana ya tambayi Sinoni da cewa shin baka ji ciwo ba ko? Ya amsa da cewa ko kaɗan ban ji ciwo ba, illa ‘'yar ya kushewa da rai a hannu kawai, ai ka san a ciyawa ne. Yanzu kuma sai mu tafi zuwa cikin ruwan domin lokaci ne yana neman ya ƙure mana. Sinoni ya dafa kafaɗar sarki ce, ya kai sadaukin sarki mai sa'a, ka sani wannan gawa ta zaki za ta yi mana amfani a yayin da ka shiga cikin tsakiyar ruwa. Ka sassara zakin gunduwa-gunduwa, ka zuba shi cikin kwale-kwale. Yayin da ka shiga tsakiyar ruwan Bahar Maliyan sai ka riƙa jefa shi cikin ruwan. Wannan zai sa babban kifi shak ya zo gurin domin akwai shi da matuƙar jin ƙarnin jini, tamkar dai kayi kiransa kenan. Sarki ya yaba wa Sunan da wannan tunani nasa, sannan ya sanya ƙananan addunansa ya sassara zakin, aka ɗebi naman aka zuba a cikin kwale-kwalen. Daga nan kuma suka sauka daga kan dutsen. Sarki ya tura kwale-kwalen cikin ruwan ya tsallaka ya faɗa cikin. A yayin da ya bar Sinoni da aljani Gulmak a bakin gaba, sarki ya ci gaba da tuka kwale-kwalen har ya nisa sosai yana mai hangen su Sinoni ƙanana ƙanana. Ko da ya ga haka sai ya fahimci ko anan ma zai iya fara farautar babban kifi shak. Nan take ya fara watsa naman zakin nan cikin ruwan har sai da ya gama zuba naman gaba ɗaya. Daga nan sai ya ɗaure ƙugunsa da murtikekiyar igiya, sannan ya ɗaure igiyar a jikin wani katakon da ke jikin kwale-kwalen. Ya zara ƙananan addunansa guda biyu yana mai nazarin tamkar yana neman kifin daga cikin Bahar Maliyan. Ai kuwa ba a samu cikakkun daƙiƙu 2 zuwa 3 ba, sarki ya ga ruwan gabansa yana toroko sama, ƙirjin kwale-kwalen yana fara tangal-tangal kamar wasa. Sai Sarki Jazbana ya ga gabjejiyar jelar kifi ta bayyana a can nesa da shi. Kafin sarki ya ankara, kawai sai ya ganar keken kan kifin ya bayyana a gabansa, ya cafki kafar sarki ya finciko shi cikin ruwa sun nutsa tare. Ko da Sarki Jazbana ya ga kifi na ƙoƙarin karya masa kafa, turƙashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata a wannan kashi na 6, sai ku saurare mu a kashi na 7 na wannan ƙasaitaccen littafi mai suna Haramtacciyar Fada.